Alhamdulillah, 'yan uwa da abokanan arziki da suke bibiyan mu a YouTube channel. Assalamu alaikum. A yau ne muke ɗauke muku da sabon wannan tutorial da muka ce za mu yi muku a game da man shafawa insha Allah. Sannan kuma za mu nuna muku su ingredient, ma'ana chemicals, ma'ana abun haɗawa wanda za a haɗa ya zama na cewa man shafawa ya haɗu, wanda za ka shafa shi ko a sanyi ko a zafi cikin ikon Allah bi iznillah. Sannan kuma muna mai kira da jama'a da Allah da su yi mana afuwa saboda saɓani da aka samu na rashin kawo muku wannan shiri ranar Laraba saboda sha'anin yau da gobe. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma muna kira da mutane da Allah a dinga yawan danna mana subscribe, ana danna ƙararrawa, ana kuma sharing, ana like. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen aiwatar da duk al'amuran da muke so mu kawo gare ku. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma muna kira ga duk al'umma da suke nesa, duk abun da suke da buƙata ɓangaren abubuwan da muka sarrafa da wanda ba mu sarrafa ba, za su iya tuntuɓar mu ta namba mai suna 081 33 47 72 55, 081 33 47 72 55. Insha Allahu, idan ma abu ne na sayarwa kake so a saya maka, a tura maka, muna da hanyoyin da muke tura kayayyaki daga man shafawa, bombita da makamantansu. Insha Allah ka tuntuɓe mu ta wannan namba da ita muke WhatsApp, amma mun fi son a yi mana message ba kira ba. Mun fi so a yi mana message ba kira ba, insha Allah. Sannan kuma muna so mu gaya mutane akwai Instagram, akwai Facebook, duka za ku gani a rubuta NBG Tutorial Channel, NBG Tutorial Channel. Alhamdulillah, ku biyo mu mu nuna muku yadda ake yi. Da fari dai muna buƙatar wannan wax candle, wax candle. Wannan shine petroleum jelly, petroleum jelly yana nan laka ne shi ma muke ce masa da Hausa. Sannan kuma na biyu, na uku kai, muna buƙatar paraffin oil, paraffin oil, paraffin oil. Duka kayan daga fetur suke fita. Sannan kuma muna da buƙatar perfume. Wannan wasu suna amfani da safiya, wasu kud da kala kalan turare da yawa wanda kai ka ga ya bi maka hankalinka ya kwanta. To Allah ya sa mu dace. Ku biyo mu ku ga yadda ake sarrafa shi har ya zamo man shafawa bi iznillahi ta'ala. Duka duka anan na kawo ƙarshen bayani na. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu dace. To masha Allah, ga mu nan a kicin za mu nuna muku yadda ake sarrafa shi. Daga farko dai za ka nemi tukunyarka, walau kasko ko wani abu. To dole mu dai da wannan za mu ɗan yi saboda ɗan ƙarami ne, kuma za mu ɗan kunna wutar mu ba sosai ba, wanda ba zai zamo ya narka abin sosai ba. To wannan dai shine. Da fari za mu saka shi candle wax mu. Candle wax mu shine wannan. Wannan shine candle wax. Bismillahi Allah. Za a ga yadda zai fara narkewa. Yana narkewa. Ka gani? Ya fara zamowa ruwa. Ya fara zamowa ruwa. Cikin ikon Allah. Kun gani ya fara zamowa ruwa. Masha Allah. Ai ya kusa narkewa. Gashi dai cikin ikon Allah yana narkewa. In ka bar shi ma baka taɓa ba zai narke da kanshi. To amma saboda sha'anin muna sauri kuma muna nuna muku yadda ake amfani da shi. Sannan za ku ga ya narke sai dai ruwan shi yanzu kam. Cikin ikon Allah. Kowa ya ga yadda muka yi da candle ɗinmu.
Insha Allahu yanzu za mu saka wasken, shi petroleum jelly. Wannan shine petroleum jelly mu. Ga shi nan kun ga yadda yake fari ne tas kamar man shafa. Yana narkewa. Za ka tanadi kwalabenka irin waɗannan normal kwalba haka wanda za a zuba mai. Amma da ke mu wannan mun taɓa yi ma wani irin na aure wanda ake ce masa Usman Usmaniya, da shi da matarsa muka ɗan musu na lokacin da za su yi aure. Masha Allah, kai ma in ka biya ko kika biya, za mu iya yi miki wannan a matsayin abu kamar souvenir kenan. Allah ya sa mu dace. To mu a wannan kwalban muka tanadi cewa za mu zuba mayinmu, insha Allah. Masha Allah, to kun ga dai ya gama narkewa, baya buƙatar komai ko wani abu. Ana so a sa masa paraffin oil yanzu, insha Allah. Ku tsaya za ku ga yadda za mu zuba paraffin oil ɗinmu, insha Allah. Ga paraffin oil ɗinmu da muka nuna muku ɗazu, cikin ikon Allah za mu zuba shi. Bismillah, saboda ana zafi yanzu sosai, gaskiya ba zan juye shi duka ba, saka ɗan daidai. Minti 1 zai gama juyawa, ya wadatar, saboda already ya narke. Kun gani babu wani abun da bai narke a ciki ba. Yanzu saura mu saka fefun, to sai mu ɗan kashe shi ya ɗan cooling down, saboda za mu sa turare, kar turarenmu ya bi iska. Masha Allah. Masha Allah, to ku biyo mu za ku ga yadda za mu zuba turare. Wannan shine turarenmu. Cikin ikon Allah, bismillah. Zaka sa turaren da ya fi wannan yawa in ka so. Za ka iya ɗan juya shi, amma already ya juyu da kansa. Shi turare shi yake gauraya kanshi da kanshi. To kamar yadda muka nuna muku container mu ɗazu wannan ne. To saboda yawan shi ya yi yawa, mun samu ƙaruwar container guda ɗaya wanda za mu zuba a ciki. Bismillahi. Sai an kula wajen zuba. Ya Allah.
Sauran da ya rage kuma za ka iya zuwa ka juye shi a cikin wata kwalban daban, ko da wanda kake amfani da shi a gida za ka zuba. Masha Allah. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen yin man shafawa. Za ku kalla yanda idan ka samu waje mai sanyi ka zuba shi, zai zama ya daskare, sai ka shi kenan ya zama man shafawa cikin ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. In kun kula ɗazu da ina zubawa ya ɗan zube a ƙasa, kun ga yanda ya zama? Ya fara daskarewa. Gashi nan ya fara daskarewa, ya zama Vaseline. Wancan dan saboda ba zai daskare da wuri ba, shi yasa zan nuna muku wannan, kuma bana son ɓata muku lokaci da yawa. Na gode, Allah ya sa mu dace.